Bismillahir Rahmanir Rahim. Manal. Babi na 216. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda muke ce muku. Bin mintuna 5 tana kallon yaran sai tari sai aman jini. Abu kamar wasa dandana aka nemo likita. Su ma aka ce su fito. Cikin abin da bai wuce awa guda ba Allah ya mata rasuwa. Sai likita fitowa ya jiki a sanyaye. Yana muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Hawaye sosai Ummu da su Manal da anti ke yi. Abba ya dukar da kai kawai ya shiru. Haka masu babban yayan idanuwansu duk sun kaɗa, hawaye na cika su. Sosai tausayin mahaifiyar tasu ya kama su na rashin neman gafarar mutane da bata yi ba. Duk da sun yi iya ƙoƙarinsu na ganin ta yi hakan, amma Allah bai bata iko ba. Haka dai aka ɗauki gawarta. Za su wuce da ita gidanta, Baba Sardauna ya ce a kawo ta gidansa. Hakan ya saka su babban yaya jin daɗi. A gidan Baba Sardauna aka yi mata wanka, aka shirya ta, sannan aka sallace ta, aka miƙa ta makwancinta na gaskiya. Ahalin Darma sun nuna dattaku da kara sosai. Don har na nesa sai da suka dawo, har ma waɗanda ba sa ƙasar, iyaye da 'ya'ya. Haka masu Ammi, su Hajiya Shuwa da 'yan uwa da abokan arziki duk sun zo. Tsohon shugaban ƙasa mai sauka ma ya je da tawagarsa. Manyan mutane darajar 'ya'yanta da tsohon mijinta sun taka rawar gani. Haka aka yi addu'ar uku a gidan Baba Sardauna cike. Ko abinci ba ƙaramin aiki yayi a gidan nan ba sai godiyar Ubangiji. Dan rasuwar yanzu ta zama tamkar biki, musamman idan kana da gata. Bayan addu'ar bakwai suna shirin wucewa aka sake wata rasuwar. Babu ya rasu a Giro. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sosai su Manal suka ji rasuwar nan suma. Haka aka ɗunguma aka yi Giro kuma. Ba abin nesa ba sai da suka iso. Har da su da su babban yaya su Baba Sardauna duk aka sallace shi aka kai shi gidansa na gaskiya shi ma. Nan ma kwanan su uku sai da aka yi uku sannan suka wuce suka bar su Manal kawai da su Ammi. Manal Shahida. Sai da aka yi bakwai har ma sun ƙara kwana uku sannan suka yi shirin barowa. Ko da aka raba gonakin gadon da ya bari, haka suka ɗauka suka ba ma Sailuba da Sisila da ke kuka tamkar ransu zai fita. Hakila kam ta yi gaba, babu wanda ya san inda take. Wasu ce tana Lagos, wasu ce tana Tafa. Allah dai kaɗai ya san tana ina sai ita. Sumunar sun taho sun bar 'yan Giru da kewa. Dan sun san yanzu kam ganin su zai sake musu wahala ai. Tun da dama dan mahaifinsu suke zaryar zuwa. Yanzu kuwa babu shi sai ta Allah kuma. Sun dawo Abuja ranar Juma'a. Su Manar suka koma China ranar Lahadi. Shekaru sun ja, abubuwa da yawa sun canza. Su AA sun dawo Najeriya gaba ɗaya. Sai dai sun sake gida don Abba da su kansu ba sa son tuna komai da ya faru a wancan. Sabuwar rayuwa, sabon family, sabon muhalli. Kyakkyawan hamshakan mata ne zaune guda uku a wani katafaren falo da ya ji kayan more rayuwa na haƙiƙa, ba na yaku bayi ba. A kallo ɗaya za ka tabbatar da kuɗi, tsafta, gayu da ƙwalisa sun zauna. A shekaru duk ba za su wuce shekara 35 ba. Fira suke cike da nutsuwa da fahimtar juna. Kowacce da murmushi mai ƙayatarwa a fuskarta. Yadda suke hirar su ƙasa-ƙasa suna kallon hanyar staircase da aka yi adon falon da ita tamkar ba a Najeriya ba. A nan za ka ba da tabbacin gulma suke ko hirar da ba sa so a ci. Kamar kuwa hakan ne, don wani matashin dattijon mutum ne da zai iya haura 50 na ɓullowa alamar zai sauko falon da suke daga star suka yi shiru. Sai yake cikin ƙananan kayan zaman gida na shan iska. Duk da shekaru sun tazza, kyawun haiba da cikar kamala na nan. Ga wani furfura ɗaiɗai da ta masa ado a saman kai da gemunsa. Ganin yadda matan suka haɗa kai a ƙasa ya ɗan kalle su da yanayin nan nashi na rashin sakin fuska ya furta cewa, "An dasa gulma ko?" A tare suka kalle shi, Amira ta ɗan waro idanuwa tare da faɗin, "Allah Big Daddy, ba ma gulmar kowa, hirar mu muke yi kawai kawai." Murmushi ya ce, "To Allah isa, ai na san hali ne, musamman idan na ga Lili da Najima sai wani sunna kai suke." Dariya Manal da Najima suka sanya. Cikin haɗa baki wajen kare kansu, shi ma ya ɗan murmusa da faɗin, "Ke shi kenan. Har yanzu su Fauzan ba su shigo ba ne?" Manal ce ta yi murmushi ta ce masa, "Sun ce suna gab da shigowa, wai sun sauke a Uncle R ne a gidansa sannan."
Murmushi ya kana ya ce, "Daga nan kuma Nuwaira ta riƙe su sai sun ci abinci ba. Ina yaran nan suke, ko suna waje ne?" Da sauri ta ce, "Suna kishin kaf ɗinsu. Ni ban san ma wace tsiyar suke kullawa ba, wai kar mu zo sai sun gama." Dan cin babban yaya sai kuma ya kaɗa kansa yana nufar hanyar fita da faɗin, "To idan ta yi wari ma maji, ni bari na je masallaci, kuma ku tashi ku yi sallah." Da to duk suka amsa. Najima ta nufi hanyar kicin tema yaran nokin ta ce su buɗe. Cikin haɗa baki su dai suka ce a'a. Da sauri ta ce, "Ikon Allah, wai uban me kuke yi?" Daga ciki suka ce mata, "Ma, ke dai kawai ki je ki yi zaman ki abinki. Idan man gama su yaya Nofal sun dawo daga inda suka je za ku gani." To shikenan, Allah ya shirye ku, sai ku fito ku yi sallah ko? Datto suka amsa mata. Sai da suka tabbatar ta bar jikin ƙofar sannan suka fito. Oh oh oh, masha Allahu. Kyawawan 'yan mata ne guda huɗu duk masu kamanni ɗaya. Ɗaya ta fi su girma, sai biyu tamkar tagwaye, sai ƙaramar da bata kai su ba. Babbar za ta kai shekara 17. Maryam kenan da suke kira da Nura, babbar ɗiyar Ankul Arke. Sai tagwayensu biyu da za su iya kaiwa shekara 15, Kadi da Zara kenan. Sai ƙaramar da za ta iya kaiwa 13, Urwa kenan, wato Ruƙayya. Kai da ka gansu kaga 'ya'yan madara malam. Ga kyau ga nutsuwa kamar 'ya'yan Larabawa. Ɗakin suka nufa da ke sama ɓangaren babban yaya. Dan ita ma Nura tuni ta dawo nan gidan. Babban ɗaki ne da gado huɗu kowa da nata. Haka suka yi alwala suka yi sallah. Suna idarwa suka sauko ƙasa, daidai nan iyayen nasu na saukowa su ma suka gaishe su a nutse. Sai kuma ga sallamar wasu magidanta su biyu masu kamanni guda. Ɗaya zai iya kaiwa 49, ɗaya kuma 42 haka zuwa da huɗu ma. Sanye suke cikin yaduka da suka yi musu kyau suka kuma fiddo da kalarsu da nutsuwarsu. Ai da gudu yaran suka sako a sake ɗin suna faɗin, "Oyoyo Abba abi oyoyo." Murmushi ne sosai a fuskar AA da Yaya Fauzan. Yaran suka iso gaban suka riƙe musu hannuwa su kuma suka shafa musu kai suna amsa gaisuwar da suke musu suna musu sannu da zuwa. Kwanansu 3 kenan a Kano, sun je wani aiki ne. Daidai nan babban yaya ke shigowa da wasu samarin matasan yara har su biyar cif. Masha Allah, yaran gwanin sha'awa. Akwai babban saurayi da zai kai shekara 25. Sai wasu da ke kai ɗaya da ka gansu ka san 'yan biyu ne da za su iya kaiwa 17. Sai ƙanana da za su iya kaiwa 12 haka. Manyan ledojin shofin ne a hannunsu alamar daga can suke. Su ma tuni suka ajiye ledojin suka zo suka maƙalƙale iyayen nasu suna musu sannu da zuwa. Sai da suka gama sannan yaya Fauzan da AA suka rungume babban yaya su ma. A lokacin ne kuma matan suke isowa suna musu sannu da zuwa. AA wani kafe Manal da idanuwa cike da shagwaɓa. Ido ta ɗan kashe masa tare da masa nuni da yaransu da su babban yaya. Ko da ya juya sai ga idon yaya Fauzan na kansa. Ido AA ya ɗage sama da ɗan hararsa sannan ya duƙo cike da raɗa ya ce, "A dai rage gulma baban yara." AA bai rufe baki ba yaya Fauzan ya amshe da faɗin, "A dai rage taɓara abin yara ko?" Murmushi babban yaya ya ja hancinsu a tare da dungure musu kawuna. Sai yaran suka sanya dariya. Wannan ba sabon abu ba ne ba a wajensu. Su Manal kan murmushi kawai kowaccensu ta yi ta ja mijinta suka shige ɓangaren su. Suna shiga ɗaki AA ya rungume Manal yana faɗin, "I miss you bestie." "Miss you too bestie bestie." Ta faɗa tana murmushi da ɗago fuskarsa ta manna masa kiss. Za ta janye caffa leɓɓan ya shiga sumbata. Don abin zai tsaya iya nan har aka ɗauki wata hanyar. Dan da gasken gaske sun yi missing ɗin juna. Kwana 3 a wajen AA da Manal ai tamkar shekara 3 ne. A haka ma koyaushe ana manne da juna a waya da bidiyo call. Ba su gane kansu ba sai da suka gama faranta ma ransu juna. Sannan suka yi sabon wanka suka fito, ta taimaka masa ya shirya, ita ma ta canza shiga. Sallar la'asar ta saka shi fitowa. Ita kuwa ta yi a ɗaki sannan ta fito ta sama masa fruit don ya ce sun ci abinci a gidan Arke. Ana kuwa idar da sallah ya shigo. Don haka ta kawo masa fruit ɗin. Yana fara sha da ƙoƙarin kunna TV tana jikinsa ita kuma ya ce, "Bestie, wai saura kwana nawa ne a fara bikin nan na su Barru ne?"
Ɗan jimte ta ce masa, bai wuce sati 3 ba fa. Shi yasa nake son a satin nan na gaba mu shiga Dubai ɗin nan. Gashi kai kuma kana ta ciccijewa ko? Murmushi kana ya ce mata, I'm sorry, ba cijewa nake ba. Kai ka wannan ne kawai ya riƙe ni, amma alhamdulillahi an kammala komai. Ke da waye masu tafiyar? Kalish ce ta ce masa, Mamma, Amira ne kawai da kuma ma wato Najima. Sai yaran da suke ta naci ‘yan mata. Sai Anti Sakina. Murmushi kana ya ce, O Shahida da Amal dai ba za su damu damar zuwa ba kenan? Murmushi dai kana ta ce masa, kai bestie. Ga mu kuma me za su je su yi su da za su aurar da yara? Ai su ‘yan kallo ne, mu ne masu shirya komai. In haka dai kuma a mariri iyayen amare. Ni ma Allah ya kai ni ran da zan aurar da nawa yaran ‘yan mata huɗu. Murmushi Manal ta tare da faɗin, Nura kam dai ai tana kan hanya. Dan na ga ita da Naufal da gaske suke kam. Sai dai Kadi da Zara ai kwa ɗaga mana kafa da saura shekara 15 fa. Huro kan ba a magana balle twins maza. Cike da farin cikin zancen Nuwaira da Naufal AA ya ce, amma Allah ya ma yaran nan albarka. Haka nake fatan Muhammad da Ahmad su daidaita da Zara da Khadija insha Allahu. Murmushi ta ce masa, to Allah ya tabbatar. Ku kenan ‘yar gida za ku yi ko? Murmushi kana ya ce mata, insha Allahu haka muke fata bestie. To Allah ya ba mu tsawon rai mai albarka kamar su Ummu. Wai yaushe za su dawo ne? Wallahi ke wasu da ke yi. Yau yaran nan masu matan safe na ga sun tashi na ga suna gyara sashin su. Kuma ga su can sun makale a kicin, ba mu san wainar da suke toyawa ba fa. Kallanta ya ce mata, gyara fa dai. Ce mishi tai, wallahi kuwa. Ɗan jim ya kana ya ce mata, to ko dai su Ummu na shirin dawowa ne jikokin suka suka faɗawa. Amma jiya mun yi waya da Abba ke ce min wai babu rana balle wata. Ni har na ji haushi. Dan na rasa me suke a Yola ɗin nan ma ga zafi ma. Kafin Manal ta ce wani abu kawai suka ji hayaniyar yaran ta yi yawa. Tashi AA da Manal suka yi suka fita. Me za su gani Ummu da Abba na shigowa. Manal ta kalli AA, AA ya kalli Manal. Sai kawai suka nufi staircase. Daidai nan sai ya Fozan da Najima, Amira da babban yaya na fitowa. Yaya Fozan ne ya ce, dama bayan Allah nan dawowa za su yi shine aka ɓoye mana sai jikokinsu? Murmushi babban yaya da AA suka yi. Babban yaya ya ce, ga alama kuwa Abba. Sakowa suka yi a tare, su Naufal na zagaye da su Ummu da ke da farin ciki. Duk da akwai jin daɗi, tsufa sosai ya bayyana a gare su. Dan kan Abba da sajensa duk sun zama furfura, haka ma Ummu. Cike da tsokana suka buɗe masu babban yaya hannu alamar oyoyo. Sai duk suka juya irin sun yi fushin nan. Dariya yaran duk suka saka da su Abban, sai kuma suka fara lallashin su. Su ma sai suka murmusa suka juyo. Su Manal ne suka fara zuwa, ita da Najima da Amira suka rungume Ummu. Sannan babban yaya da su yaya Fozan su ma suka rungume Abba. Kwa ka kalla ka san yana cikin farin ciki. Satin su Umma 2 kenan a Yola. Daga bikin yarinyar Ankul Lamiɗo da aka yi a can suka makale a asalin ƙauyen su Baba Sardauna na Rigar Darma. Har da su Baba Sardauna ɗin wai za su huta. Su kuwa suka shirya suka dawo, shine su yau suke ganin su. Sai da su Abba suka je sashen su suka yi wanka, sannan yaran suka shirya abincin da suka haɗa tun ɗazun. A ƙaton dining table ɗin da ke babban falon suka haɗa komai. Zaman fira aka yi ‘ya'ya da iyaye zagaye da su Umma har magariba. Bayan an idar suka zauna aka yi isha, sannan suka dawo gida. Zuwa lokacin su Manar sun yi tasu, kowacce ta yi sabon wanka da kwalliya wa mai gidanta. Yaran ma sun yi tsaf da su, sannan aka haɗa a dining. Cike da farin ciki da ƙaunar juna suka ci abincinsu. Yaran suka gyara wajen mazansu da matansu, sannan aka dasa sabuwar fira. Sai kusan ƙarfe 11 kowa ya nemi makwancinsa. Washe gari kurintin yaran ne ya tada kowa. Kwada suka fito sai suka tarar da an gyara falon, an yi decorating ɗinsa tare da ƙaton symbol an rubuta cewa, Barka ga ƙarin shekara ta duniya ga kakanninmu. Muna son ku so na haƙiƙa. Allah ya ƙara muku tsawon rai mai amfani. Haka aka rubuta da Turanci. A ƙasa kuma suka rubuta shekara 67. Gasu sun ci gayu sun haɗa abincin breakfast. Mamaki sosai iyayen suke yi, ashe abin da suke shiryawa kenan tun jiya.
Farin ciki ya kama su, haka ma Ummu da Abba bakin su ya ƙi rafuwa. Haka suka saka su yin gayu, su masu babban yaya ai dole suka koma suka sake kwalliya. Sai ga Arke da Nuwaira da Aliyu da Kashim, yaran su ƙannan Nura. Ai fa gida ya ƙara armashi. An ci an sha, Abba da Ummu suka ɗaɗara ma kek wuƙa. Ankul Arke shine babba, shi aka fara saka ma a baki. Sannan su babban yaya da su Manal. Kana kuma aka koma kan jikoki. Sosai 'yan walimar da yaran suka shirya ta ƙayatar. Ashe ba su gama ba. Da yamma sai ga ƙawayensu da abokai sun cika gidan. Suka sha fatin, suka raƙashe, suka ƙwalle, sai iyayensu suka zama 'yan kallo. Dama ba barinsu ake yin wani birthday ba. Don haka yau ma komai sun yi cikin natsuwa da tarbiyyar da suka samu. Sai da za a yi hotuna su Manal suka fito tsakar gidan inda yaran suke bikin nasu.
Kina ina yar uwata mai son mijinta ya suman daɗi? To ga ɗan sababi. Amma in mijinki in za ku yi lalurar duniya, ki tabbata ke aje ruwan sanyi kusa gare ki, saboda oga na yin suman daɗi ke yayyafa mai. Saboda wannan in kika matsa shi, in oga ya shiga, ke da kanki zaki ga yadda jiki ne kama karkata, zai ƙara ƙarfin aiki. Zaki ga yana wani irin shiga da sauri, yana hita da sauri, saboda duk ya shige ki inda yake sawa ga mace, to shi kai ne sai ya ji wani irin daɗi da bai taɓa ji ba. Saboda wannan ɗan matsi muna haɗa shi da sirrika masu matuƙar muhimmanci waɗanda za su ƙara soyayya tsakanin mata da miji. Wannan ɗan matsi ɗan sababi sai ke gwada zaki sana aiki ne. Ni dai ba za ki ji komai a bakina ba, amma ɗan sababi ke da kanki fa sai ke yi jinyar jikinki. Idan in baki da ruwa a filas ga ki amfani da shi. Gaskiya duk kisan baki da ruwa ga filas na zahi na gasa jikinki, to ga ki amfani da shi. Wannan ɗan sababi sai ke gwada zaki gane aiki ne, dan ya haɗu iya haɗuwa. Duk mai son mallaka ta gwada shi.
Ga masu buƙatan waɗannan ingantattun mallakokin, za su iya tuntuɓar Hajiya Mira a kan lambobinta kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 081 42 80 0199, wato 08142800199.